Da yanayin halin da ake ciki na hauhawar kayan masarufi da kayan kasuwa, mun ji ta bakin al'ummar kasuwar Kantin Kwari dangane da ta yaya kasuwanci yake tafiya a yanzu. Mun tuntuɓi ciyaman ɗin kasuwar Kantin Kwari wanda aka fi sani da Abban Fada, wanda yake jagorantar ƙungiya wanda ake kira Takalmin Kaza da ke kasuwar Kantin Kwari. Mun tattauna da shi yanda yanayin kasuwanci yake tafiya, inda yake bayyana mana cewa.
Assalamu alaikum, sunana Abban Fada wanda aka fi sani da Abba Ciyaman na wannan gida namu na Kandara mai albarka, kuma muke da shugabanci na wasu ƙungiyoyi wanda ake kira Takalmin Kaza. Nake jagorantar wannan ƙungiya wadda take duk kasuwar Kwari ce gabaki ɗaya, kuma muna fatan cikin yardar Allah a wasu kasuwannin ma muna fatan za mu samu daidaito akan mu samar da wannan ƙungiya mai albarka, saboda yanayin da muka taso da ta mas'ala ta rayuwa, musamman yanayi na masu ƙaramin ƙarfi da ake fama da su a kasuwa. Tunda mu dai wannan ƙungiya ta mai albarka mun same ta ne saboda yanayi da ake ciki na rayuwa na irin ƙananan 'yan kasuwa, yara na shaguna masu dako, masu kalla kaya. To ainihi a na wannan ƙungiya ta mai albarka ta samu suna, kuma akan ta muke gwagwarmaya cikin yardar Allah.
Ita Takalmin Kaza?
Na'am, Takalmin Kaza ba.
To, amma Abban Fada, a yanayin yacce harkoki na kasuwa yake hawa da sauka na dala.
Na'am.
Ko me za ka ce wa masu sauraro dangane da wannan hali da 'yan kasuwa su kuka tsinci kanku a ciki?
To gaskiya dai a yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin a yanzu kasuwancin mu, musamman dai kasuwancin da muka sani muka gada muke yin sa, kasuwancin Kantin Kwari, gaskiya muna ta'adda Allah ya kawo mana sassauci, saboda wani yanayi muka zo da shi na rayuwa. Yanayin da muka zo da shi na rayuwa shine al'umma da yawa a baya sun saki jiki, sun mallaki kaya bisa kuɗi masu yawa, suka mallaki kaya suka zuba a shagunan su, suke fama suke ƙoƙarin sai da su yau da gobe. To kuma sai Allah ya kame yanayi na rayuwa da ake cewa dala ta sauka, ta dawo farashi mafi kankanta. To kuma a yanzu ake ta kai da kawo akan kai da kawo akan ciniki da mai siya da mai siyarwa, akan yanzu ake ta zuwa a je a dawo. Abin da sani ma wannan magana shine mutum ne yana da kayan shi a baya, misali ya sai kayan naira 350,000 dila, yana ajiye da shi a shagon shi, ya sa kashi ya biya dan cana an ba shi kaya zo ya ajiye a shago. To yanzu kuma sai ya kasance ka koma zaka sai kaya, sai a zo a ce maka kaya sun zama naira 250,000. To wannan so da in ka je kai ka zo ka zuba ta akan kayan ka, sai ka ga dole ma ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ai a nan za ga akwai matsala musamman ga mu wanda muke jagoranta, irin mu masu ƙananan ƙarfi. Abin sa kuma wannan misalin, mu matsalan mu ya fi karkata masu dan kwantena haka temporary, inda abu na temporary muna ƙoƙarin muna bibiyar su da kuma wanda suke yara a kantina, ƙarfafa musu gwiwa. To abin da zan baka misali da tebura da yan kwantena, mutum ne jarinsa gaba ki ɗaya fi naira biliyan 1 yana juyawa. Yanzu aka ce sai da wannan kayan, to magana ake ta sai da su 700,000. To ya ilahi ina zai samu 300,000 da suka yi replacement din wannan kayan kuɗin da yake juyawa? Maybe ana bin sa bashi, kuma Allah ya kama wani mas'ala ta rayuwa. Dama mu gaskiya tsarin mu na Kantin Kwari, don da ke kasuwar Kantin Kwari ya san da wannan mas'ala. A yanzu in dai za a zo a kasuwar Kantin Kwari a ce ma an yi sallah, bayan sallah ta zo, to wallahi duk ɗan kasuwar Kwari, musamman talaka mai ƙaramin ƙarfi wanda mu muke jikin su, muka san yanayi na rayuwa, wani ma fargabar sa dawowa kasuwa, saboda abin da suka bar dawowa kasuwa bai san a yanzu cikin sa ba. Ina ba ku misalin gari yana lafiya ma fa kenan, ba wannan abin da ya zo mana na tsaiko na harkar dala, mutum yana fargabar da saboda yanayi na ciri. To yanzu kuma sai wannan gabar ta zo ta kan harkar dala, sai zamanto kai yanzu baka sanin labarin ya kaya suke ma a yanzu. Kawai kayan gaban ka su ne naka, sai dai wani ya ce ma gashi ya ɗauko kaya ƙasa da wannan farashin. Kuma su ma mutanen namu akwai waɗanda suke da son zuciya a tare da su. Abin sa na gaya maka, wani zai je ɗauko kayan nasa a yanzu, kuma sai ya zo ya sa farashin da yake na baya, sai ya ce maka shi mai tsada ya ɗauko. Ne inda muka samu matsala a yanzu. Kuma an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. To mu na ƙanana ƙanana da muke ƙoƙarin muke jagoranta a yanzu, gaskiya su muka fi sani, su muke ji a jiki. Amma muna jin labarin su ma wa'annan manyan an ce akwai wasu, wai mu ba mu gani ba, amma ce akwai su da suke irin wannan. Dan zaka tara mutum hanya ka ce mai, ka gan shi da kyalle samfar, ka ce mai no wannan, sai ka ga sabon kaya ne, kuma ya baka farashin da a baya sanda dala take tsada haka ake sayarwa. Kuma in kai mai magana zai ce shi ma mai kayan ne ba shi a haka. To kaga za mu ce kenan sauƙin da muke ta'adda a yanzu, sauƙin bai zo ba, akwai sauran tsaikon da muke ciki a harkar mu ta kasuwar Kantin Kwari, musamman mu ƙananu da muke jagoranta irin tebura da kwantena da kuma na ƙungiya ta mu ta Takalmin Kaza da muke tafiya da yaran shaguna masu ma'amala yau da gobe, ka tashi a baka 500, 300, 1000, 1500, duk irin wasu duk muna tare da su. Kuma sai na mana fatan alkhairi, sai na mana addu'o'i. A nan dai ga membobi na nan da muke tare da su duk a ciki, kuma muna da waɗanda suke business ma na Kano.
Nigeria to Niger to Kamaru, duk muna da su a irin wannan. Kuma alhamdulillah cikin wani hada-hada yawa, kuma alhamdulillah cikin wannan ƙungiya ta mu da ake rana ta karama, ana cewa takalmin kaza ta yaran shaguna, a cikin duk wannan Allah ya ikon sa aka samu irin wannan.
hada daga nan Najeriya zuwa To Ubangiji Allah ya dafa.
Amin, amin.
Allah ya dafa.
Amin, amin.
Tashar Dala 360 da kuma jaridar Dala tana yi wa Malam Abba, Abban Faɗa, ciyaman na takalmin kaza, fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Godiya muke.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban tattaunawar tare da Muhammad Musa Sani Gambo Kabo, sakataren shugaban kasuwan kantin Kwari, wanda shi ma yake jagorantar ƙungiyar takalmin kaza. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka. Bissalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.